Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an gudanar da zanga-zangar goyon bayan kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gomman matasa a jihar Kano sun gudanar da wata zanga-zangar lumana a ranar Alhamis domin bayyana goyon bayan su ga kwamishinan 'yan sandan jihar CP. Matasan sun gudanar da zanga-zanga suna ɗaga kwalaye da alluna ɗauke da saƙonni "A bar mana CP", "Mutanen Kano sun bayyana CP da Gwamna Abba Kabir Yusuf", "Mutanen Kano suna bayan CP da Gwamna Abba Kabir Yusuf", "Ka ƙyale mana CP". Zanga-zangar na zuwa ne dai bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya caccaki kwamishinan 'yan sanda kan kauracewa faretin bikin cikar Najeriya shekara 65 da samun yancin kai a ranar Laraba da ta gabata. Yayin da yake jawabi a bikin da aka gudanar a filin wasa na Kofar Mata, gwamnan ya nuna bacin ransa kan abin da ya kira halin rashin kishin kasa da kwamishinan ke nunawa a jihar. Gwamnan ya zargi kwamishinan da janye jami'an 'yan sanda daga filin taron a daidai lokacin da ake dab da farawa, inda ya buƙaci Shugaba Tinubu ya cire shi daga makamin. Gwamnan ya ce a ƙarshen jawabinsa, "Ina kira ga dukkanin hukumomin tsaro da su ci gaba da sadaukar da kansu wajen tabbatar da zaman lafiya da a jihohin ƙasar nan, ciki har da Kano, amma musamman hukumomin tsaro a Kano bai kamata a soma kansu cikin siyasar bangaranci ba, domin hakan ba zai amfani kowa ba a Kano da ma Najeriya. Ina so in yi amfani da wannan dama a matsayin na ɗan Najeriya, ɗan Kano, kuma babban jami'in tsaron jihar Kano. Ina yin Allah wadai da halin rashin kwarewa da nuna bangaranci da kwamishinan 'yan sanda na yanzu ke nunawa," in ji gwamnan. Gwamna Yusuf ya ce rashin halartar kwamishina da jami'insa a bikin wani mataki ne da aka yi da ganga, kuma ya ce hakan ya janyo wa jihar kunya a rana a tarihi, kamar yadda kuka gani a wannan rana ta tarihi ta bikin yancin kai na Najeriya. Ya yanke shawarar janye daga faretin tare da jami'ansa. Wannan matakin ne da ya shafe shi da mutanensa. A matsayina na babban jami'in tsaro na Kano, a madadin gwamnati, ba mu ji daɗin wannan halin da kwamishinan 'yan sanda ya nuna ba, in ji shi. Hakan kuma gwamnan ya kara da cewa zai rubuta korafi a madadin gwamnati da al'umman Kano zuwa ga shugaban kasa ta hanyar ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro. A wani hannu kuma za ku ji Lamidon Akko da ke jihar Gombe, Alhaji Umar Muhammad Atiku, ya naɗa uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Remi Tinubu sarauniyar yaki a masarautar. Basaraken dai ya karrama uwar gidan shugaban ƙasar ce a ranar Alhamis a wani biki na musamman da aka gudanar a fadarsa. A cewar basaraken, ya bata sarauta ce domin yabawa da gudumawa da take bayarwa wajen kare marasa ƙarfi tare da tallafawa mata yara a faɗin ƙasar. Yayin ziyarar kwana 2 da ta kai a jihar Gombe, Remi Tinubu ta kuma kaddamar da shirin Renewed Hope Initiative Flow with Confidence, wani muhimmin shiri na tsaftar al'ada wadda zai samar da kayan tsaftar jinin al'ada ga 'yan mata a makarantu domin rage yawan rasa darussa da suke yi a lokacin al'ada. Bayan an naɗa ta sarautar, Sanata Remi ta bayyana farin cikinta da godiya, tana mai cewa wannan karramawa abin girmamawa ce da kuma ƙarfafa gwiwa a gare ta. Ta yi alkawarin kara himma wajen tallafawa 'ya'ya mata, musamman a fannonin ilimi da lafiya, tare da roƙon sarakunan gargajiya da su taimaka wajen yaɗa shirye-shiryenta har zuwa yankunansu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.